أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. ذلك يخوف الله به عباده. يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هديهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار. وعد الله لا يخلف الله الميعاد. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكر لأولي الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أول نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأخيار. وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ala, ku saurara. Zalika, wancan almazkuru, abin ambatawa, to huwa al-khusranu, shine wato taɓewa. Al-mubin, wato ya kama mai bayyana mabayyani. Haza, wannan huwa al-khusranu, shine taɓewa, al-mubin, wato ya kama mai bayyana, shine mabayyani. Zulalun, wato inuwai, wannan shi ake ce magace, shine ɗakin ya tabbatar mu gare su min fawqihim, daga saman su. Dibaqun minan nar, wato ya ka ɗakin na wuta, shine ruhi na wuta. Zulalun, wato wani kuma ɗakin ya tabbata wa min tahtihim, ƙarƙashin su, ma'ana wuta dai wato ya ka ta kewaye su, an gine saman su, wato an sa ɗakin, ƙasar su an sa ɗakin, ko ina an kewaye an kulle su. Min nar, wato ya ka na wuta. To wuta ba sai an sa ka cikinta, bai zan wato sama ba an ruhe, bai zan ƙasa ba an ruhe, bai zan gefenta ba an ruhe, babu abin da ya kai wato ya ka azaba gare ta, to balle a ce duk ko ina an ruhe. To zalika, wancan almazkuru, abin ambatan, shine yukawwifu Allah, Allah na tsoratar da ibaduhu, bayan shi, bihi, da wannan abin. Liyattaquhu, wato ya kaje shi Allah su tsoro ne. Ana sanin tsoron Allah ɗin bittiba'i jami'il mamuratihi wastinabi jami'il manhiyatihi. Ya ibadi, ya ce ya kai ya ku wayuna, in ji Allah ya kira shi wato ya kai misali. Fattaquni, wato ya ka ku tsorace ni. Wala ta ta'arradu lima yujibu su kuɗi, kar ku sake wato ya ka ku gitto da kanku ga abin da ke wajabtar da wato ya kawo shi na. To su ne bayan Allah ya kaya zai siffanta. Wallazina ijtanabu ad-dagutu an ya'buduha. Kamar ka ce humul lazina, su ne waɗannan ijtanabu da suka nisanci daguta, suka nisanci wato dagutu. To me ya dagutu? Ya ce min al-ausani, shine dukkan wato ya ka gumaka. Min anwa'ihi, na nau'o'an duk gumakan gaba ɗaya shine ya ka dagutu. To huwa man kalafa hawahu, shine duk wanda ya saba ma iyaka son rai ne.
Wa anaqa, ya zan ya rungumi wato iyaka ma yurdillaha, duk abin da ke yardan ma Allah, iyaka shi ne wanda bai rungumi wato iyaka gunki ba. An ya'buduha, ya zan sun bauta musu su waɗannan gumakan. Wa anabu, sai suka fuskanta, ilallahi, zuwa ga Allah, hala kaunihim mu'ridina amma siwahu iqbalan kulliyan, suna masu bijirewa ga duk abin da ya zan ya wani Allah iyaka, iqbalan, suna masu fuskanta Allah kulliyan, kuma duk kulliyan su suna fuskanta Allah. Suna waɗannan wanda suka nisanci wato iyaka me ilallah, zuwa ga Allah. To su waɗannan wato iyaka bayo albushra, wato albushir bil jannati, da aljanna, lahum, ya tabbata a gare su. Fabashshir ya Muhammadu ibadi, kai albishir wato zuwa ga bayuna, allazina, su ne waɗannan, yastami'una alqawla, da suke jin zance, fayattabi'una ahsanahu, sai su bi wato iyaka kuma ahsanahu. Wannan wato iyaka Allah misali in ka za ka kawo mishi bayani, sai dai ka yi bayani gwargwadon yadda za a fahimci abin mai jin ka, shi ma ya je wato iyaka ya ta ƙiyasi, ya ta ƙiyasi, ya ta abin nan. Yanzu nan abin da ake ce mai iyaka ahsanu, kamar yanzu ka ba mutum bashi, ajali na sauka sai ya zo ya ɗauko bashin ka ya baka. To da ya baka bashin ne sai ka karɓa, to ka yi hasanu. Hasanu kau wato iyaka sai ka bayan wato ya baka sai ka yi godiya. Bayan ka yi godiya sai ka ce to je ka na ban ma. To ka ga hasanu. To haka ake so ala kulli halin in za ka yi, ka yi wato iyaka hasanu. In ka zo arwalla, ruwan nan da ka ɗiba masu yawa iyaka tun daga bakin nan kan yatsunka da komai ka goge da kumbobinka nan duk ka tabbatar da ba datti. Wanke wannan na farko ka tabbatar da ka kyautatar da shi ka yi shi zai kyau. To ka kama yi hadda na biyu, hadda na uku, to ka yi wato hasanu. In wanke wannan guda ka kyautatar da shi ka bar shi haka nan, to ka yi hasanu. Wanda zuciyarka iyaka wato ta natsu. Kuma ka san wanke wannan na farko in baka kyautatar da shi ba, ka ɗabbau wato iyaka ɗan wani wuri baka wanke shi ba, sai ga wankewa na biyu, sai ga wankewa ko na uku, to baka da arwalla. Amma ka kyautatar da wankewa na farko, to ka yi hasanu. To da na biyu da na uku, wato iyaka ka yi hasanu. Wato man jaza bis sayyi'ati sayyi'ati mislaha, to wannan yayi hasanu. Aka zo aka cuce ka, daidai yadda aka cuce ka sai ka saka da wannan, baka wuce ba daidai da, to ka yi hasanu. In ko wato iyaka wanda ya cuce ka, makin ka saka da sayyi'a, wato iyaka wato ya ganin sai kai mai rangwame. Rangwamen nan da kai, to shine ka yi mai hasanu. To haka za ka ta tahiyar da mai wato iyaka abubuwa. Mutum ya zo ya ce ma assalamu alaikum, haka kawai ya tsaya, ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi. To in kai ya ce ma assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalamu, to ka yi hasanu. Inda za ka maida mai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala, to ka yi wato iyaka hasanu. In ka zo ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala, wa rahmatullahi ta'ala, to ka yi hasanu. In ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, to ka yi hasanu. To duk dai haka wato iyaka za ka mi, wato iyaka za ka je da abin nan. Mutum ne da zai gaida kai, sai ya zama wato ya gaida kai amma bai ma murmushi ba. Kai ko da za ka ansa gaisuwar sai ka wato ansa kuma kai mai murmushi. To wancan ka yi hasanu. Amma in ka maida mai daidai da yadda ya maida ma, ka yi hasanu. To haka dai za ka yi ta tafiyar da wato iyaka mai abubuwan za ka abu. Saboda haka in za ka yi sallah, in kamar ɗaya ne ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ɗaya ɗaya kana tsayi kai ɗai, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, sannan kuma ka ajiye subhana rabbiyal azim wa bihamdihi har sau uku, to ka yi hasanu. Saboda in dai ka yi shi cikin natsuwa, to amma ka kai shi biyar kana kai ɗaya, to ka yi hasanu. In ko mutane suke bin ka, to ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ka bi shi iyaka da ɗan sauri sauri, amma ka kai bakwai. Yanda daidai na bayan ka su ko za su kai biyar. To wannan iyaka in kai haka, ka yi hasanu. Amma ko in ka tsaya biyar, inda na bayan ka iyaka suna za su cika su yi uku daidai ko su yi na huɗu, to ka yi wato hasanu wannan.
To haka dai za ka yi ta mi, ko menene za ka zanka wato ya ka kiyaye shi, ko meye za ka kiyaye shi. Idan wato ya ka aka ka tashi gidanka da safe, matanka in biyu ne, sai ka bi ɗaki, kowane ɗaki ka gaggai da su. Gaggai da su da za ka yi ya ka da safe, ba sai ka jira sun zo sun gaida kai ba. Kai za ka je wato ya ka ka gaida su. To ka yi wato hasanu. Wance ina kwana? Ka koma ka ce to ina wane ya ne wane wane wane, yaranka ka tambaye ta duk sun tashi lafiya? Ta ce i, ga halin da dai wane ya tashi, wane ya tashi. Sannan kuma ka fuskance ta da girmamawa da komai da komai, ka ce to ki haƙuri, mu je mu nemo likita, ko ga kuɗi ki je wuri kaza, wurin asibiti ko kaza. To ka yi a hasanu. Domin manzo Allah haka aka sa shar'ance, ba mace ke gaida miji ba da sahi, kai miji kai ke ce mata ina kwana. In matan wato ya ka uku ne, in huɗu ne, kai za ka je ɗakin wance ka ce wance ina kwana, sannu, ya aka tashi, wance ina, duk kai za ka bi su. To amma cewar da kai da ka gaida ita guda shine hasanu. To amma kuma ka ɗan tambaye ta da halin da aka tashi da komai da komai, to ka yi wato ya ka hasanu. Haka tambaye ta ba wani ba wata buƙata komai, ta ce to sai dai wallahi ba mu da sabulu, ko man shahi ya ƙare, ko kwalli ya ƙare, ko ya kawo, to ina son in yi kitso yau babu kuɗi. To duk wannan ka yi hasanu. Ɗan tambayar. Kuma wannan haƙƙi ne wanda shari'a ya ka duk ta aza mana. To shine fa yattabi'una ahsanahu. Suna bin wato ya ka ahsan. To wannan wato alal misali ijazi ne. Idan za ka bi wato ya ka ka kama warware wannan abu, ba za ka iya warware shi ba. Wa huwa ma fihi salahuhum. Shine shehu ya ka sai jumlace abu, ya ce shine abin da maslahar su take. Dukkan wato ya ka abin da maslahar su suke shine ya ka wannan ne, shine wannan abu. Kai ko ka san abin da wato ya ka wannan abu an ka yi shi shine maslaha gare ka. Kaga ba a ce an wajabta maka ba. Amma wato nan azimatu ne da ruhusa. Kowa san yadda hukuncin azimatu yake, kowa san abin da hukuncin ruhusa yake. Abin da ake cewa ya kawo hukuncin ruhusa, in za ka yi tahiya, wato sai ka yi ƙasaru, to ka ji ka bi ruhusa. Ka ƙi yin ƙasaru, to ka yi wato ka yi azimatu. To haka ake so. To ula'ika, wancananka, allazina hadahumullah, su ne waɗannan da Allah ya shiryatar da su, wato ya kame li hidayatihi, wato ya ka zuwa ga shirye shi. Ula'ika, wancananka, humu, su dai ba waninsu ba. Allazina wato ya ka wato hadahum, wannan da ya shiryatar da su wato ya ka li hidayatihi. Ulul albabi, su ne ya ka ma'abuta hankula. Wato bi khilafi gairihim, kaji sabanin waninsu. Ashabul uqul, ma'abuta wato ya ka hankula. Kaga su ne waɗanda Allah kawai iyaka ya ba waɗanda ke waɗannan siffofi. Amma kaga ba waɗanda ga su ba su wannan siffofi, kaga Allah bai yabe su ba. Shin yanzu a famar wannan da kalmatul azaba, kalma ta azaba haqqa ta wajaba alaihi bisa gare shi, wanda Allah ce la'amla'anna jahannama. To shi hukuncin Allah hukunci biyu ne. Akwai luɗufi, akwai ƙahariya. Abinda ake ce ma ƙahariya ba ka zo ka rinjaye mutum ba, shi ne ƙahariya ba. Duk Allah ya aza ka saman wato ya ka da ya aza ka ala kullu halin kana tare da shi. Kuma shi wannan abin Allah yake so, kuma sannan shi Allah ya yarda da shi. Kaga Allah yana son wannan abin, kuma yana son ka, yana son ka, yana son abin da kake yi, ya yarda da abin da kake, ala kullu halin baka nisance shi ba. To wannan shi ake ce wa luɗufi. Abin da ake ce ma ƙahariya, wato kana saman abin nan da kake saman shi, Allah bai yarda da wani abu ba. Kuma Allah to ya ka ba sam, wato ya ka kuma bai son wannan abu. To wannan abu shi ake ce ma ƙahariya. Kun san akwai aqwalu, ka san akwai ahwalu, ka san akwai af'alu, ka san akwai adaba'u. Duk gaba ɗaya waɗannan akwai waɗanda suka zama dalilai inda Allahi, wanda kuma Allah ya yarda iyaka da su. To haye su wannan ko da lokaci kana saman su, ala kulli halin kana tare da Allah. To wannan shi ake ce ma me? Luɗufullah. Abin da ake ce ma ƙahariya, to shi ko haye iyaka kishiyar. Wato shin yanzu, afa anta yanzu kai, Tunqizu, kana tsamar da man fin nar, wannan da ya tabbata cikin wuta? Kai dai, wato fazkur fi kulli halin min alhalati. Kai ta yin wa'azi a cikin kowane hali daga cikin haluluka. Amma ka sani iyaka ba ka iya tsamar da wanda ke cikin wuta, wanda ke saman cikin ƙahariya. Ko kamar Allah yana kira iyaka duk wanda ya zan yana ta wato tambihi, yana ta fama jawo mutane gaskiya, kana ta fama duk famar da kake ka jawo wato mutane gaskiya, kai dai dage kai ta yi, amma ka sani ba ka iya tsamo wanda ke cikin wuta. Wanda yake iyaka Allah tun cikin azaliya ta iyaka al misali ya rubuto shi iyaka ala kulli halin saman ƙahariya ta yake. Amma kuma ka san abin da ake ce ma ƙahariya, abin da wato Allah bai yarda da shi ba, kuma abin da Allah iyaka bai so. To zuwan nan kai kana iya tsamo shi a cikin wuta? Takhruju, kana hito da man wannan da ya tabbata fin nar wato a cikin wuta, kana iyawa? Ka ce iyaka la. To wai ana magana da dukkan nan, ana magana ne iyaka tun daga zamanin Annabi, wato iyaka har ya zuwa ana magana nan dukkan ga sahabbai, ana magana dukkan nan iyaka ga waliyai, ana magana nan ga aqdabu, ana magana nan da hulafa'u, da kuma wato hulafa'ul hulafa'i, wato da halifofin, wato iyaka halifofi, duk wato ƙoƙarin da suke da komai da komai. Kai yanzu kai iyaka gani kake kana iya tsamo wanda ya zai tabbata cikin wuta? Kai dai wato iyaka abin da za ka yi, kai lillahi billahi fillahi, kai wato Allah shi zai shiryatar da wanda ya zan yana cikin luɗufi ne ala kulli halin, sai Allah dawo da shi, hito da shi. Ina ya ce babu. Walakin allazina taqaw, daga dai waɗannan da suka kiyayi wato ashirka, suka kiyayi wato iyaka shirka ala kulli halin, wato suka kiyayi shirka na kowane iyaka hali, wal ma'asiya, suka nisanci wato iyaka sabon Allah, wazzarrati, wato suka nisanci dukkan tuba-tubai kowane iri ne min al-aqwal, wato iyaka na maganganu, wal ahwal, koko na halulluka, wal adaba, koko na ɗabi'o'i, wal af'al, wato iyaka koko iyaka na aikoka, gaba ɗaya wato iyaka suka nisance su, suka kiyaye wato iyaka su. Sannan wa an ya'budu wato hawa, suka nisanci su bauta ma iyaka mai hawa, aw shaytanu, koko iyaka suka nisanci su bauta ma shaytan. Wa rakanu ila Allah, suka zo sun karkata iyaka zuwa ga Allah. Shi ne wato iyaka rabbun bi an ada'uhu, suka zo sun bi shi fi wato jami'i ma'muratihi wastanabu wato fi jami'i manhiyatihi. To waɗannan al-mawsufuna bi hadhihi sifa lahum ghurafu. Lalle wato iyaka benannaki ya tabbata a gare su bi hasabi wato iyaka ma fa'alu, gwargwadon wato abin da suka aikata min da'ati, na wato iyaka wato da'a, da duk gwargwadon abin da suka aikata shi, wai haƙuri suka yi wato iyaka bil baliya da musibobi, ko ko iyaka wato iyaka dawowa suka aikata a cikin zukatansu da ko ko a cikin gabansu daga komai, to ya tabbata iyaka gare su wannan benan. Gurafun, wasu nau'in benaye ba waɗancan da aka faɗi na farko ba, ya tabbata wato min fauqiha, daga saman su waɗannan benayen, bene sama bene, bene sama da bene, haka iyaka abin ya tayi. To waɗannan wato iyaka da suka ji tsoron Allah akan haka, su ya tabbata gare su. Kuma benen na mabniyatun, abin ginawa ne, min Allah, daga Allah. Al-anharu, wato iyaka famfuna, tajri, tana gudana, min tahtiha, duk ƙarƙashin waɗannan benayen. Komai wato ka hau har ka wuce al'arshi iyaka dai iyaka ƙoraman nan suna gudana, famfuna. Min tahti al-ghurafi, wato iyaka ƙarƙashin benayen nan da aka faɗi. Al-fawqaniyatu wat tahtaniya, da duk wanda dai wato iyaka ka karanta, wato daga mai ɗiya ƙasa ko ko mai ɗiya sama, duk ɗai ne. To wannan wa'adallah, alƙawali ne wato iyaka na Allah, da ya ce min fawqiha ghurafun. Ka sani ma la nihayata, abu ne wanda babu iyaka to iyaka gare shi. To alƙawali ne na Allah. Wa'adallahu, Allah ya alƙawanta wa'adan alƙawali amman litta'ibina, ga dukkan wato masu tuba. Allah ya alƙawanta musu al-maghfirata, iyaka wato gafara. Wal mudi'ina, kuma wato iyaka alƙawari ne na Allah, Allah ya alƙawanta masu yin da'a to iyaka bil jannati, wato iyaka Allah ya alƙawanta musu. Wal ashiqina, Allah ya alƙawanta wal mushtaqina, da abin begantawa, wal mushtaqina, da masu bege ala kulli halin. Su ko Allah to iyaka ya alƙawanta musu iyaka to iyaka rahmatuhu, rahmatan wal ashiqina. Sannan kuma iyaka to da masu begen ala kulli halin, shi cikin begen suke, ba su bari ba. Shi yasa ya zo wato iyaka da su suna. Allah ya alƙawanta musu ar-rusul bi, Wato ya kawo suli ya kawo shi. Shi ne kaji ya ce wa'adallahi, alƙawali ne na Allah. Sai wato ya kawo shi sai ya kawo ce wa'adallahu. Allah ya alkawanta wa'adan wato alƙawali litta'ibina wal mudi'ina wato ya kawo mushtaqina wal ashiqina. Lakin allazina taqaw. To la yukhlifu Allahu al-mi'ada. Kuma ka san lalle Allah bai saba al-mi'ada ya kawo shi wato ya kame altahadiya alƙawalin nan da yayi da kuka sani. Kowane irin nau'in ya ka alƙawari. Idan martabarka ya zan wato ya ka kana martaba at-ta'ibina, to Allah ya alƙawanta mata ya ka gafartawa. In martabarka ka zan wato martaba ne ta al-mudi'ina, Allah ya gafarta maka iyaka samun iyaka aljanna. In wato ya ka wato martabarka ta wato ya kame almushtaqina, Allah ya alƙawanta maka iyaka samun rahama ne. In ko wato lallai martabarka martaba ne ta ashiqina fi kulli halin, Allah ya alƙawanta maka saduwa, ma'ana fi maq'adi sidqi inda to malikin muqtadir, Allah ne ya to ya alƙawanta maka. Alam tara, yanzu baka sani ba, anna Allah, lalle Allah anzala ya saukar da ma'an ruwa minas sama'i daga girgije, ko ya ka daga sama, shin baka zaka ba? Mu mana ai wato ka sani. To wannan aiki ne wato ya kana Allah. Da ya saukar da ruwan nan, fasalakahu, sai Allah ya shigar da shi fil ardi, a cikin ƙasa, shi ne duk a cikin wato faɗin duniya. Sai ruwan nan ya zan yanabi'a yana ɓuɓɓugowa. Adkhalahu, sannan wato ya ka amkanahu, ya makkana mai nab'a wato ɓuɓɓugowa. Ya shigar da shi cikin ruwa, sai Allah ya ka wato ya ka ba shi dama yana ɓuɓɓugowa ko ina. Duk wato ya ka liyantafi'u wato ya ka dun dai su yi amfani ya ka da shi. Dun haka. Summa yukhriju, sannan kuma Allah ya koma yana hitar da zar'an wato shuka bihi da shi mukhtalifan, kala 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 kala, nau'i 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 daban. Yace alwanuhu wato laununukan su wato mukhtalifan mai canzawa mai sassaɓawa, duk su doya su dankali su duk abin da zaka lissafa kaf Allah yana hitar da shi. Ana nan ana nan da kuma wanda wato ya ka suke amfani da abin da dabbobin su suke amfani, duk abin da kaga Allah ya tsirar da shi bai tsirar da shi ba face sai dai abin da yake amfanar da ɗan adam. Ana nan wannan abin summa yahiju, sannan sai kaga ya bushe. Fatarahu, kana nan kana nan wata rana sai ka gane shi da abin da suke amfani da wani shi da ko menene, sai ka gane shi musfarran ya koma mai faci-faci. Ana nan ana nan kuma summa yaj'aluhu, sannan sai Allah ya sa shi huɗaman, wato iyaka tattaka, duk ya rumurmuce, wato iyaka ya abin nan, fattatan ya rumurmuce, mai rumurmucewa. To wai Allah yana mana iyaka ishara. To ku diba ku gani iyaka da misali. Ai haka kuke, sai ka ga mutum iyaka ya zo tun yana to iyaka ɗifilu, sai ya koma iyaka sigiru, sai ya koma iyaka shabu, sai ya koma iyaka kahalu, sai ya koma iyaka sheku. Da ya koma wato iyaka sheku, sai ya koma harimu, sai ya koma iyaka misali ya rududduge, wato iyaka bai iya komi. Ya jaye wato iyaka ga duniya. In kuna yi ku yi, in ba ku shi sam komi ba ruwan shi iyaka kuma yadda ka san ɗan yaro, wanda ɗan yaro iyaka misali in duk abu za a bar shi ya lalace nan, wato ya lalace nan ba ruwan shi, to ya koma iyaka wato can. To yadda kuka ga haka iyaka misali ana nan wato iyaka sai ku ga ya ɗauke ku, kun ba ku ga duniya. To yadda kuka ga haka iyaka misali Allah na mana ishara, to haka nan ne kuma can in lokaci yayi na wato iyaka zai saka ma kowa da aiki ne, sai kuma ya tada mu. Yadda kaga kun wannan abu ana nan ana nan ana nan ana nan, wata rana sai ku ga girgije na yawo, wata rana iyaka sai ka ga ruwa, wata rana sai ka ga ya shigar da ruwan nan ƙasa, wata rana sai ka ga kuma ya tsirar da dukkan wato iyaka ce, sai ka ga ya koma iyaka rif kamar wato iyaka ba a koma wancan halin ba. Yadda za ku biɗi wato iyaka abin biɗa ku rasa, sai ku ga duk gashi nan ko ina kace kace. To haka za ku koma iyaka da misali bayan ba ku tas an share ku, kowa babu, har mala'ikun babu, duk halitta Allah babu, sai kuma ka ga iyaka Allah mai da iyaka halitta ku. To wai duk ishara ne Allah yake mana wato iyaka don mu karantu, wato iyaka mu koma ga abin da zai amfane mu. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ce inna fi zalika, lalle a cikin wancan almazkur abin ambatan da zikira ko da zikiri akwai wa'azi, tazkiran, akwai tunatarwa.
Tunatarwa iyaka ga halin rayuwarka da komai kai ta yi, kai ta yi, har ka san wato iyaka me lalle wato iyaka ga halin yadda ka taso, har ga halin kamar yadda ka san ɗan curan nan da ya hito, to haka iyaka kake, iyaka kana laƙuƙu, uwarka tana ɗaukar ka. Eh, girma ɗin nan iyaka ya kai kamar gaban dawaki, har ka koma iyaka shine kana ɗan yaro nan kana sagiru, har ka kai. Li'ulil albabi, ga ma'abuta hankula, yatazakkaruna bihi, wato wanda suna tunawa, suna tunane bihi da wannan abin. Su kafa hujja li dalalatihi ala wahdaniyatillah. Saboda wato iyaka shiryatawar shi akan wahadaniya ta Allah. Abin da ake cewa ya wahadaniya ta Allah, wato iyaka komai ka ce wahidun ne. Shi ko wahadaniya ta Allah, wato iyaka da'ira ce wadda za ka narke komai ka mai da shi iyaka komai ka tabbatar da shi. Wa qudratihi, da qudratai. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam, Allah ne ke tambayo. Shi yanzu wannan da Allah ya yalwanta iyaka gaba ne, ya buɗe gaba ne lil Islam, ya zuwa ga musulunci, fahtada bi nuril iman, sai zan ya shirya ta iyaka da haske wato iyaka na imani. Wa huwa, shi ko lalle ya tabbata ala nurin, kaga wato iyaka ya kawo shi akan wani nau'in kuma haske. Ga hasken imani can ya shirya ta da shi, sannan kuma ga hasken wato iyaka ibada, wato iyaka wanda yake yi. Kaga shi ne ce iyaka huwa ala nurin. Ka gani? Ya tabbata akan wani haske min nazarin inayati rabbihi, shi ne dibin wato inaya Ubangijin shi, don Allah iyaka ya tun cikin ina azaliya ta ya tabbatar da cewa iyaka wannan ɗan halarar shi ne, wato iyaka ya tabbata. Shi ne sai ya kawo shi nikira, sai fasarta shi wato iyaka da wato iyaka min au ala nurin, shi ko ya tabbata akan wani irin nau'in haske wanda iyaka sam mutane ba su san da shi ba. To mene haske? Ya ce min nazar inayati rabbihi, shi ne dibin ina iyaka Ubangiji ya tabbata iyaka akan wani haske. Shin kaman ɗabba'a ala qalbihi lam yakun kazalika, yana kamar wanda Allah ya yimƙe akan wato iyaka zuciyar shi, bai yalwanta gaban shi ba wato iyaka ma'ana lil islami, balle ya ce fahtada a ce zai shirya ta iyaka bi law wato iyaka nurul imani, balle har ya shirya ta iyaka da hasken imani. Sannan kuma wato a ce fa huwa shi ala nurin, shi ya tabbata akan wani nau'in wato iyaka haske. Nau'in nan na haske daga nan sai fasarta shi, ya ce min nazar inayati rabbihi, shi ne dibin ina Ubangiji shi, sai bai zan haka ba. Shin kun ga wato iyaka zai zan kamar wancan wanda Allah ya yimƙe zuciyar shi iyaka sai dai jahilci kawai? To fa wailul lil qasiyati qulubuhum, kamar an tambaye shi aka ce to shi me yasa kace iyaka kamar ɗabba'a ala qalbi, yana kamar wanda Allah ya yimƙe a cikin zuciyar shi iyaka komai bai shiga, ba haske ba komai. Me kace ce? To fa wailul lil qasiyati qulubuhum, shi wato iyaka dalla ala haza, shi ya nuna to akan wancan iyaka yana kamar wanda Allah ya yimƙe wato a cikin zuciyarsa. Min zikirillah, Allah to iyaka mai narkon azaba ya tabbata ga masu busassun zuciya daga zikirin Allah, ma'ana an qabulul Qur'an, ba su karɓar Qur'ani ko azzarra. To ko da kana musulmi ya zan baka karatun Qur'ani, kuma sannan baka wato iyaka shagaltu da Qur'ani ba, duk baka da wata hanya wadda za ka bi wato iyaka ka kai ga Allah in ba Qur'anin ba. To duk wanda ya zan wato iyaka alal misali ba ruwan shi iyaka da Qur'ani, an qabulul Qur'ani wa an qabulu zahirihi wa an qabulu batinihi wa batini batinihi wa an qabulu wato iyaka ma'anihu wa an qabulu wato asrarihi wa an qabulu haqa'iquhu wa an qabulu wato iyaka daqa'iquhu wa an qabulu raqa'iquhu. Ya zan ya kauce haka fa ula'ika wancananka almazkuruna, abin ambata, almawsufuna bi hadhihi sifa, sun tabbata fi dalalin mubin, a cikin wato iyaka ɓatta wadda take mabayyane. To nazala, lafazin aya da ya shuɗe ya sauka. Lamma qalu, sadda suka ce, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, narjuka, muna ƙaunanka, an tuhaddisana bi akhbarin ajibatin, ka zantar da mu da labarai waɗanda suke su labarai ɗin nan ajibatin ƙayatattu, waɗanda suka zama masu shawa, masu ban mamaki. To wa ahadisu hassanu, To su ko hadisai waɗanda suka zan kyawawa, waɗanda iyaka suke tambaya annabi wai ya ba su labarin waɗannan. To qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala ɗaukaka ya ce, Allahu nazzala, Allah ya sabkar da ahsanal hadisi. Kaga ba hasanul hadisi ba, kaga ahsanu. Wai ana son iyaka Allah yana nuna mana iyaka gan mu san mun sassabce mun koma kuma ba. Kullun cikin himma ake so. Don Allah duk abin da wato iyaka ka biɗa gare shi ka zo ka ce kai yanzu na gamsu, sai ce kai tashi, makasudi yana can gaba. To kaga ahsanul hadisi. To fa ahsanul aqwali qaulullahi, duk ahsanul aqwali qaulullah, duk mafi kyawu abin da ya zan hasanu to iyaka to qaulullah. Wa kazaka qaulu nabiyihi wa rasulihi, wa kazaka qaulu walihi, wa kazaka qaul insanil kamili, wato zancen insanul kamil, wannan da ya zanna kowane zamani, wato iyaka balle iyaka na zamaninka. To waɗannan duk su ne ahsanul hadis. Sai ya kawo shi ya ce kitaban huwal qur'anu, shine iyaka qur'ani. To ashe wa ahsanul wato al-istimta'i an yastami'u min Allah, duk mahi kyawu al-istimta'i abin da za a ji, an yastami'u min Allah, su ji wato iyaka daga Allah. To ashe abin da duk ya kamata iyaka mutane su saurara, to su saurari Qur'ani, su ji Qur'ani. Ko kai mai karanta Qur'anin, kar ka ɗauki kai ke karanta shi, domin haki kake, don ba kai wato iyaka kai shi ba. Ala kulli halin, duk irin yadda kuma me wato iyaka kake bayani shi kake komai dai haki kake, don ba kai kai shi ba. To kaga shine ya ce ma kitaban, ka diba wato iyaka zo mai albisar, wannan nikira iyaka ta ta'zimi ce, wani irin babban littafi ne, ba wai a ce nikira ba ne. Yace huwa alquran, shine Qur'ani, ahsanu hadisin yusma'u, wato iyaka wanda ake ji. Wa hadha alqur'ani, shine iyaka wannan Qur'ani. Ashe wa man ahsana an yastami'a min Allah. Wa man ahsana, duk wanda ya kyautata, an yastami'a min Allah, ya zan yana ji iyaka daga Allah. To ahsana shine wato mahi kyau, an yastami'a wato iyaka ibadahu, shine iyaka wato mahi kyau ya je da dukkan bayu ne, shi da ya zan yana ji iyaka min Allah ga Allah. To ashe arifi wato iyaka nan duk bai da wato iyaka hujja ya ce ala kulli halin ya kawo ba zai yi irshadi ba. Kai irshadi bakin gwargwadon iyaka abin da Allah ya hore ma. Amma ka zauna ne iyaka taɓa ka ce iyaka ba za ka irshadi ba, missa ba za ka yi irshadi ba, ga ka kana da izini, ga ka kuma iyaka kana arifi, kai da ka zama wato iyaka kana mai jin magana iyaka Allah. Domin ashe kaga dukkan wanda ya zama ma ahsana, duk wanda ya zan ya kyautatu, wato an yasmi'a min Allah, ya zan ya ji wato iyaka daga Allah. To fa huwa ahsana an wato iyaka yastami ibadahu. To ya ƙara kawo sifar littafin ya ce mutashabihan ba'aluhu, wato sashin Qur'ani yushbihu ba'alan, yana kama da sashi amman fin nazami, a cikin tsari. Domin duk irin yadda ya tara da balaga da fasaha to iyaka da komai haka yake iyaka sashin shi, wannan ne wajhu shabahi. Ba a ce lafzin ba wannan yayi kama da wannan lafzi, a'a. Haka nan wa wa'idihi wato iyaka da ƙyace ne, wa gairihi da wani ne. Shi Qur'ani masaniya shine ya ce ya kawo mai biyu ɗin tawa, biyu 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 ke zuwa, ma'ana sunne fihi, an sunnanta hukunci a cikin shi. Sai ka ji wato alwa'adu, sai ka ji Allah ya alƙawari duk wanda ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ne mai wato ya kawo alƙawarin kaza, to za ka ji shaka. Wal wa'idu, sai ka ji Allah ya ce duk wanda ya sake iyaka ya aiki kaza, iyaka kaza, ya kaza, ya kaza, kamar wato ya kaza, ya kaza, sai ka ji Allah mai kyaci. Wa gairihi ma wato iyaka da wani su iyaka abin da shi Qur'ani wato iyaka za ka ji wato iyaka ya tara. Sai ka ji wato iyaka ya zo da amba'u, shi wato iyaka Qur'ani ya zo wa ahkamu. Sai ka ji wato iyaka bayan ya zo da amba'u, sai ka ji ya zo wato iyaka da ahkamu ahkamu. Sai ka ga ya zo da awamiru, Wato iyaka yana nan ana zo da amru, sai ka ya zo da nawahiyuhu. Kaga wato iyaka duk haka yake zuwa iyaka wato iyaka biyu. Sai ka ga wato ana nan, ana nan, ana nan, in ya zo da tambihatu, sai ka ji ya zo da wa mawa'izu, sai ka ga ya zo wato iyaka da wato iyaka wa'azoza ne. To haka dai iyaka ya ce wa gairihima, da wani wato iyaka waɗannan abin da zo shine iyaka anwa'uhu wa ahkamuhu wa awamiruhu wa nawahiyahu, haka nan wa tanbihatuhu wa mawa'izuhu, duk haka zaka zo sai ka ga biyu biyu iyaka Qur'ani yake mi yake tafiya iyaka haka. Kun bayan wannan sai ka ji shi kuma iyaka lafzi ne ya zo wato da zahiri, sai ka ga ya zo da baɗini, sai ka ga ya zo da baɗinin baɗini, sai ka ga wannan lafazi ya zo da zahirin hukunci ko zahirin wato iyaka shari'a. Bayan ya zo da wannan zahirin shari'a, sai ka ga ya zo da ma'anar shi lafzin, sai ya zo da wani ma'ani cikin wannan mi. Sannan bayan ya zo da ma'anin shi wannan lafzin, sai ka ji akwai isharatu. Shi yasa ake cewa tafsirin ishari. Abin da ake cewa tafsirin ishari, tafsirin wanda wato ya kawo waliyai suka yi. To su suna gane isharar da Allah ya yi, isharar nan da Allah ya yi a cikin wannan lafazi, sai su hitar da shi. To kaga ga zahiri an hitar, sannan kuma ga ma'anin ma'anar da wannan lafazin ya kunsa, kaga an hitar. Sannan kuma wato ya kaga tafsirin ishari, abin da Allah yake ishara da wannan lafazin, kuma sai kaga an fitar. Wai dan akallin abin da iyaka Qur'ani ke mi da ya shi, amma duk waɗancan abubuwan da kaje iyaka misalin da aka kawo, ya kawo wato zahirin lafzi, bayan ya kawo wato iyaka zahirin lafzi, sai ya kawo wato iyaka haƙiƙan lafzi, shi da ake cewa haƙa'iƙu ɗin shi. Bayan ya kawo waɗannan wato iyaka haƙa'iƙu, sai kaga kuma ya kawo wato iyaka me daƙa'iƙu. Bayan kawo daƙa'iƙu, sai kaga ya kawo arƙa'iƙu, shi wato iyaka Qur'ani duk shi ke yin haka. Sannan kun yi wannan iyaka wato magana faɗi dai ne kawai, ana muku iyaka tambihi. Amma menene wato iyaka mai Alburda yake cewa? Laha ma'ani wa fawqa. Ka gani ko? Ko lahu ya ce ko laha? Laha ma'anin kamawjil barri fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami. Yace ita ayar Qur'ani laha ma'anin, yace ma'anona yana gare ta daban-daban daban. Kamawjil bahari, sai ka ce irin kuhan nan na teku, wato iyaka inda za ka faɗa teku, in ka ga wannan kuma ta tunkuro, ka ga wannan ta, sai ka ga iyaka wato iyaka haka kamar ka haɗe da sama, ka ga duhu gaba ɗaya, ba ka ba shi da adadi. Fi madadin, a cikin madadi, ta madadi. Ayar Qur'ani tana ta kawo wato ma'anin madadi yake madadin wannan ma'ani ya zo, wannan ma'ani ya zo, wannan ma'ani. Ya ce kai wa fauqa jauharihi, ma'anonan nan na Qur'ani ya hi wato jauharihi, wannan lafazin da ake karantawa ya hi shi fil husn, wajen kyau, wal qiyami, da darajoja duk ya hi su. Duk wancan ma'anan ne iyaka za ka bi haka kai iyaka ga Allah. To ka diba iyaka ne misali yadda muke shi yasa ga wannan wurin wato iyaka mai Bajuri ya ce ya hitar da wato iyaka ma'anonin Qur'ani wato 6,000, 600,000. Wani wali ya zo kuma wato iyaka shi da hitar da 600,000, shi ma ƙara hitar da 600,000. Amma duk tare da haka ba wai sun mi ƙare wato iyaka ma'anonin Qur'anin ba. Ashe ka ga nan mu da muke iyaka dan haɗin wannan iyaka misali sai dai a ɗan bubbuga, ba mu iya komi nan yadda yake iyaka me. Suna ya ce masu abin nan, ya ce juludul ladina yakhshawna rabbahum, fatunan waɗannan da suke tsoron wato rabbahum, ubangijinsu, wato faqat, wato iyaka la duna gairihi, banda a wato iyaka wani Allah, kaga ko min dunihi, ba su tsoron duk wani da bai kai Allah ba. Waye wanda bai kai Allah ba? Duk halitta shi kowace iri ce. Taqsha'irru zaka da tana takura, tana makyarkyata, minhu, in ana karatun Qur'ani. In dai wanda ya kawo to ya kawo misali sun yi imani sosai da sosai, kaga wato suna tsamu, suna makyarkyata. Tar'udu, tana makyarkyata, inda zikri wa idihi, nan wan ambaton wato kyaccen Qur'ani, in Qur'ani yana kyace, yana faɗin kaza, sai ka ga zuka wato iyaka, sai ka ga jikinsu na makyarkyata.
Summa juluduhum wa qulubuhum, sannan hatunan su da zukatansu wato ya ka talinu sai ta natsu cif, ta natsu ila zikirin lahi, wato ya ka zuwa ga ambatan Allah, zuwa ga zikirin Allah, sai ka ga dukkan da hatunan nasu da zukatansu ta natsu. Duk in ba zikirin Allah ba, bata wato ya ka natsu komai ba. To zalika, wancan da aka ambata albazkur, hudallahi shine shirya Allah. Shi ko Allah ya hadi man ya sha'u, yana shirya duk wanda ya so ya ka bihi da shi Qur'anin, ya shiryatar da shi wato ya ka ila dariqati hidayati, ya zuwa ga hanyar hidayati ya ka shi zaka ga shi samanta biki lafi gairihi. To ga nan wato shehu zai hito mana da wato ya kame abin da ke cikin waccan ayat, domin waccan aya kaga wato ya ka misali mun dan bubbuga, amma bari mu je yadda zai hita. Yace to ahsanul hadis huwa alquran, shine qur'anu. Ashe fa ahsanul aqwali qaulullahi, ashe dukkan wato ya hasanul aqwali qaulullah ga ashe huwa alquran. Wal qur'anu, shi ko qur'ani sammahu Allahu mutashabihan, Allah ya ambaci qur'ani wanda yayi kama da juna, yayi kama sashi, yayi kama da sashi, sashi yayi kama da sashi, ko mai rikitarwa wanda yake ya ka al misali ko min fahimtar mai fahimta, dole wato ya ka qur'ani ya ka sai ka bashi. Kitabun azizun a ajazal khalqa kulluhu, littafi ne wato ya ka ya ce buwayayye mai girma wanda iyaka duk gan malamai ya gaje da su. Waliyi sai dai ya shiga teku yayi yayi ya fito da abin da hito ya ka bashi nan. Ko wane ne ya ka qur'ani ya rube duk wato ya ka halalar zati ce. Kulluhu wato shi qur'ani wato mutashabihan ne, haisu bigirin da annaba alahu haƙiƙan sashin shi mutashabihun ma ba'alin, mai kama ne ya ka to ya ka da sashi ta wajen lafzan, wato ya ka ta wajen lafazi, ta wajen haka ya ka wajen balaga ta da fasaha shi da komai, wato ya ka ta nuna wasan mahu. Kuma Allah da kanshi ya ambaci shi Qur'ani ya ce muhkaman, ya ce littafi ne abin kyautatawa ne ko muhkaman ne. Ashe kulluhu dukkan Qur'ani kitabun littafi ne hukimat ayatu, an kyautatar da ayoyi ne. Wata aya a ce in ka karanta za a baka wato lada 1000, wata sai a ce za a baka miliyan 1000. To wai wannan aya ba ta yi wannan ba, wato ya kai misali, amma dai ana iya samun iyaka martaba a ce in kai kaza kaza, amma ba dai a ce wannan lafazi ya yi wannan lafazi ba. Amma ana samun cikin Qur'anin wannan lafazi in kai ibada da shi ya yi wannan lafazi. To fal Qur'anu, Qur'ani kulluhu muhkam, dukkai ne gaba ɗaya muhkamun ne, kaga ya zama mutashabihu. To waje alahu, sai Allah ya sanya shi kismaini, rabo guda biyu, muhkamatun, wato rabi guda dukkan muhkamatu ne, ko mutashabihatu, rabin kuma wato iyaka duk mutashabihatu ne, waɗanda masu rikitarwa ne, ba ka iya idrakin wato iyaka abin da ake nufi. Yanzu ku diba iyaka Allah da hikima tai, duk wato iyaka yadda ya kawo, yayi maganar zati ne cikin Qur'ani, yayi magana wato siffofi ne da asma'u ɗin shi da af'alu, duk yayi magana su a cikin Qur'ani. Yayi wato iyaka magana iyaka al misali haƙuri suya da iyaka zarwa, duk yayi magana su, amma sai ba su dunkule ba su kunshe. Hatta wato iyaka biyu ne kaɗai Allah ya hito da su ƙuru ƙuru daga asma'u da sifatu, amma Allah ya hana dukkan malamin duniya ya idrakin abin da siffofin suke iyaka da asma'un suke. Don wato ya kaga da a shiga ai taɓanna a cikin me siffofin Allah, sai ya hana iyaka ya idrakin su. Masalan to hunna su waɗannan ummul kitabi su ne asalin Qur'ani, wa mutashabihatu, wa waɗannan muhkamatu din su ko mutashabihatu ko to wa mutashabihatu adafi ne ga wancan wa mutashabihatu. Sannan wato ya ka bayan ya ce mutashabiha sai ce muhkamatu. To su hukum muhkamatu, to hunna ummul kitabi. To mutashabihatu sai ya ajje zai dawo sai ya ce qassama muhkam, sai shi Allah ya rarraba muhkam, wa qassama mutashabihun, sai Allah ya rarraba wato ya ka mutashabihu.
To wal mutashabihu la yu'lamu ma'anahu illa Allah. Shi mutashabihun ba wanda ke sanin iyaka ma'anonin shi sai Allah faqat. Warasikhuna, sai waɗanda suka kai, suka nuce, suka tabbata fil ilmi, kullun cikin wato baharin ilimi suke. Sun zan sun noce cikin halara ko cikin halara, to ko ta af'alu ne, ko ta wato sifatu ne, ko iyaka ta asma'u ne, ko iyaka almisali wato ta zati ce, ko ta kudusiya, ko ta zaruri, ciki suke, ciki suke. To sai Allah ya sanar da su wani ba'alin wato iyaka cikin mi mutashabihu. Amma in ba ta iyaka su ka ba, shi ɗai Allah kuma shi ya huɗa ka, ya ce warasikhuna fil ilmi. Sai kai suna cewa yaquluna amanna bihi. Idan suka yi lutsa, suka lutsa, to ba su riski komai ba, ba su idrakin komai ba, suna cewa amanna bihi. Ai dole sai sun sani. To abin da suka sano, suka ga abin bai faɗuwa, sai su ce amanna bihi, mun sallama da shi, mun yi imani da shi, kuma sannan ba su faɗa mu kowa. Amma sun ce mun gaskanta, mun yi imani da shi. In ai masu magana ko sai su to balla ko mu dai ba mu sani ba. Duk waɗanda suka gabace mu ko su ma dai iyaka ba mu je sun fasarta shi ba. Wal muhkam, shi ko iyaka muhkam huwa akasarul Qur'ani, shine mahiyan Qur'ani, shi wato iyaka muhkam. Fihi shay'un walihun, wato abu wanda yake walihi, hak wato akwai ilimin laruri cikin shi, wato iyaka shi muhkam. Fihi ya tabbata cikin shi. Abin da ake cewa walihi, kai kanka ka san wannan abin ba tare da kowa ya faɗa ma ba, ba tare da malami ba. La yuhtaju, ba a buƙatuwa li ta'allumi at-tafsir, zuwa ga sani na tafsiri akan wannan abu, sai ka ji ka san shi. Misali qul huwallahu ahad. Kaga ka ce qul ce huwa, yadda lamarin da sha'anin yake, Allahu ahad. To idan an san wato iyaka misali, muddin aka yi labarin mubtada jumla akwai lamiri, to banda irin wannan a'idi wanda zai koma ma iyaka mubtadan nan. Kaga huwa shine mubtada. To huwa shine mufassir. Allahu ahad shine mufassar wanda aka fassarta. Huwa yadda lamarin da sha'ani yake, Allahu ahad. Allahu ahad shine huwa. Huwa shine Allahu ahad. To huwa yadda lamarin da sha'ani yake, kaka ce huwa shi. Huwa yadda lamarin da sha'ani yake, to Allahu ahad. Allah dai ahad. Kaga wato ya kashe, to kowa san wannan ilimi ne na laruri, bai buƙatar sai an fasarta. Amma shehu haka ya ce. To amma ni sai in ji ko ni aka ne bai ji na idraki abin ba. Amma shehu ya ce kowa na sanin shi. Kullu ahadin, dukkan mutum ɗaya, ya alamu ma'anahu, yana sano ma'anar wannan in an ce huwallahu ahad. To lallai ka ga da al'ada ko da ya Bahaushe yana cewa Allah guda ne. Amma in ya ce kuma Allah guda ne, da za a tambaye shi a ce to aiwatar da Allah guda ne, to yana iya jaza shi sai kuma mushriki. Da zai ce iyaka guda ne, iyaka aka ce to, in aka ce iyaka ba komai, ce ba shi ba kaza, ce na ce maka guda ne, ka ce za ka dame ni tsegumi. In ka ce to, ce na ce maka guda ne, wani irin wani abu za ka, to da zai iya haka. To ba komai. Amma ga shi ya magana ta gaskiya idrakin ta. Wa fihi, wa hadha kasirun fil Qur'ani. Wannan zai yawa yake a cikin Qur'ani. Ana iya samun abubuwa cikin Qur'ani ba sai an karantar da kai ba ka san shi. Bai buƙata a ce iyaka ka karance shi wajen tafsiri ko ka fahimce shi, to komai, amma ko cikin Qur'ani yake ka san shi. Wa fihi, a cikin Qur'ani, shay'un, akwai abu wato yuhtaju, wanda ake buƙata. Li ma'rifati luggati, don a sano lugga ta al-arabiyya, to iyaka ta wato Arabiya. Kamar yanzu wani wuri ya ce, wa mudahhiruka, ni Allah iyaka mai nisanta ka ne. To kaga ka zo ka ce ni mai tsarkake ka ne. Aka huɗu wata lazim domin ai mudahhiru mai tsarkakewa ana ne mai nisanta kai ne ga dukkan dauɗa, abin da wato iyaka mi har ka zo ka ce iyaka da shirka da kuma duk daudodi ne. Wato iyaka al misali sai ka nisanta ka komi ka kai ga Allah, shine mudahhiru. Ka komi ka nisanta ka ga shi, sai dai ka kusanta ka ga Allah, ka kusanta kanka ga Allah. To shi Allah mai nisanta Annabi Isa ne. To ka gani wannan yana buƙata li ma'rifatul lugatil arabiyya wat tawil, yana buƙata iyaka ai mata tawili.
Akwai wata lugga cikin Qur'ani take ba haka zaka fasata ta ba yadda ka gane ta. Dole wato iyaka sai kai mata iyaka tawili, in ba kai mata tawili ba iyaka ka faɗi. Wa tabahuri, akwai wata lugga kun ba ta buƙatuwa a ce wai ka santa, dole sai ka yi mutta, ka yi gurbantu, ka gurbantu, wato aƙalli ka tara fanni 12 sannan iyaka za ka fara mu Qur'ani. Fil ilmi, wato iyaka sai ka gurbantu a cikin ilimi. Wal hadisi, kuma sannan sai ka gurbantu a cikin hadisi, domin akwai hasarar aya wato bil aya, akwai hasarar wato iyaka aya bil hadisi. Hadisi yana amma wato aya ta mai hasaru ta hana shi aiki. Akwai hasarar hadisi kuma bil aya, aya ce ga ta an hudi, amma kuma akwai hadisi can da ya mata hasaru ya hana ta aiki. To kai baka zo ka san hadisi ba, ka zo ka faɗa mai duk gaba ɗin bujuwa za ka yi kace aka an ce kaza. Masana wa shari'a, sai ka gurbantu wato iyaka a cikin wato iyaka shari'a. Ita shari'a nan iyaka da wasu duk Qur'ani kuma ya tara ta. To shi ko wannan dole sai ya buƙaci sai kawo ilimin shari'a sannan za ka faɗa mai. Falhaza, duk wannan ne yufassaru alquran, ake wato aka fasata Qur'ani. Abin da yasa ake fasara Qur'ani saboda sai waɗannan abubuwan an tattara su, ba haka kurun ba ne iyaka kake sano shi da ilimi wato iyaka laruri. Huwa kulluhu mutashabihun, shi Qur'an dukkan shi ma wato mutashabihu ne, mai rikitarwa ne. Wa kulluhu muhkamun, kuma wato dukkan shi muhkamu ne. In an ce muhkamu, akwai wato iyaka abubuwa waɗanda suke biɗa ƙuro da sai kasa wannan fanni, kasa wannan fanni, kasa wannan fanni. Akwai kuma muhkamu wanda yake iyaka ne, misali kana gano ilimin shi ta laruri. Wa ismun, wannan rabo minhu wato daga Qur'ani muhkamun ne, wa ismun minhu mutashabihun. Har yanzu shehu yana jaddada mana. To fa huwa ahsanu hadisin yusma'u, shi Qur'ani duk kaf shi ne asma'u, shi ne ahsanu, shi ne ahsanu hadisin yusma'u min wato ya kaka ce hadisul anbiya, wa min hadisul rusul, wa min hadisul awliya, wa min hadisul aqdab, wa min hadisul aka khulafa. Dukkan su waɗannan suna iyaka maganganu, amma dukkan maganganun su iyaka Qur'ani shine iyaka hasanu. Dukkan maganganun su waɗannan wato iyaka hasanu ne. To haka za ka zo tun daga nan iyaka sai kai tabi haka zo wato iyaka ga irin wato iyaka ulama'u waɗanda suka zama masu yin aiki da ilimin su da komai da komai, haka kai ga wato iyaka alhikmatu lalatul mu'mina aina wato iyaka duk inda ya same ta to iyaka ya kama dama wato ɓatacciyar shi ne, to ka riƙe ta ko daga kafuri ne, to duk wannan hasanu ne. In ka riƙe shi za ka yi amfani da shi duniyan wa ukuran, amma fa sai dai taka tsantsan. Fakana sahaba, sahabbai wato ya kama ya zama idza ijtama'u, idan sun tattaru, la yaftarquna illa idza tuliya shay'un min alqur'ani. Ba su wato wacewa, ba su rabuwa sai an karanta wani abu daga cikin Qur'ani. Umaru, wato Umar wa kana ya zama kullama ra'a Aba Musa al-Ash'ari, sadudi ya ga wato Aba Musa al-Ash'ari wanda iyaka har annabi ya taba iyaka nuni da shi, yace iyaka jama'a wannan ne. Kuma ka san Aba Musa yana da iyaka wato mazhaba, wato iyaka ta aqida, su kaɗai ne kuma aka yarda da su duk faɗin duniya, ko ka zama wato Ash'ari ko ka zama wato iyaka Maturidi. Kaga jijjige ne wanda aka yarda duk malaman duk duniya sun yarda da shi, waɗanda ake cewa ulama ɗin. Wa kana hasanu sau, ya zama mai kyawun murya ne. Ya ƙulu Umar yana cewa ikira, yi karatu, zakarna, tunatar da mu rabbana, ubangiji mu, mun shi da ubangiji, tunatar da mu ubangiji. Sai talu daga nan wato sai karatu, wa kulluhum yaksha'u wa taqa sha'iru juluduhum, dukkan su sai ka suna tawalo, suna jin, saboda suna jin asararin Qur'ani da ma'anar shi da komai gashi nan kun fatun su wato suna tattakura. To wannan kaga yadda ya zama yi kan wuri. Akwai wani Allah rama ana ce mai iyaka Sanusi, zamanin Shagari aka yi shi. Wato wannan Allah rama Allah ya hore mai iyaka wato iyaka Qur'ani. Qur'ani dai maganar zaman shi ba ko maganar shi ake ba. In yana Qur'ani wato yana karatun Qur'ani, ko kuɗi kana saki ga hannunka su kuce. Kowa iyaka duk abin da yake iyaka shi ke in ya ɗauko ya yi sama, ya yi sama, ya yi sama, sai ya ta roga da shi da ruwa, sai ka kana bin shi, kana bin shi haka, duk wani abu naka sai ka mance da shi wallahi.
To mai rugumuci shi ke ɗaukowa, in ya ɗauko shi, in ya zo sai tara jama'a, ya yi ta tsalle ta komai, yana bin karatun shi, sai ce a yi ta tara kuɗi, a yi ta tara kuɗi. To wannan Allah ya hore mai me. To kamar wai haka Musa Ash'ari yake, da Musa da wannan Allah ramman zai zo ya yi karatun Qur'ani, wala duk kowa sai ya kuka. Saboda irin yadda yake iyaka kowane irin lafazi yana hidda shi kala kala, ya ba shi haƙƙi ne kuma yana abin da Allah ya hore mai. To irin wannan sai ya muku karatu ya mai da ku ga Allah, amma ba irin wancan ke da duniya ba. Wa yud'una to ila zikrillah, sai a mayar da su zuwa ga tunanin Allah. Da karatun Qur'ani za a mayar da su zuwa ga tunanin Allah. To shi da Allah tabaraka wa ta'ala ce to zalika, wancan wato ya ka almazkur, abin wato ya ka ambatawa, hudallahi, shi ne shiriya Allah, shi ne shiriya ta Allah. Kuma shi Allah ya hadi, yana shiryatar da man ya sha'u, wannan da ya so, wato ya ka ila tariqatul hidaya bihi, da shi wato ya ka Qur'ani.
صدق الله العظيم.